Domin Nijar ta iya fita daga cikin takunkumin da take ciki yanzu, ECOWAS ta buƙaci cewa dole sai in an saki Bazoum ne tukunna za a fara maganar yadda za a cire wa Nijar wannan takunkumi. Ma'ana, waɗannan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar har ma suka tsare Bazoum inda suke, yanzu ECOWAS ta buƙaci cewa sai in sun saki Bazoum ne ya tafi wata ƙasa ya bar ma Nijar gaba ɗaya, a nan ne za a fara maganar yadda za a cire wa Nijar wannan takunkumi. Wannan shine sharaɗi. Su kuma sojojin ta nasu ɓangaren sun ce abu ne wanda ba zai yi ba, ma'ana su ba za su yarda ba su saki Bazoum domin ya tafi wata ƙasa, sun kwammace da ya tsaya a cikin ƙasar Nijar inda suke. Wannan shine rikicin da ake ciki yanzu. ECOWAS ta ce dole sai an saki Bazoum ne sannan za a fara maganar yadda za a cire wa Nijar takunkumi, su kuma sojojin sun ce ba za su yarda ba da wannan. A yanzu wannan shine sharaɗi. Amma kafin ya kamata ku san da cewa a da ECOWAS ta azawa Nijar sharuɗa uku ne domin a iya sasanta wannan abu, ma'ana iya cire Nijar daga cikin wannan takunkumin da take ciki, wanda kuma a cikin waɗannan sharuɗa guda uku babu wanda Nijar bata cika ba, ma'ana Nijar ta cika su gaba ɗaya kenan. Sharaɗi na farko shine waɗannan sojoji su ba da damar a zo a yi magana da su a tattauna, kuma ko sun cika wannan sharaɗi a lokacin da wasu mayyan malaman Najeriya, sarakai da dai sauran mutanen Najeriya suka zo suka tattauna da waɗannan sojoji. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine su ba da damar da za a zo a ga yadda Bazoum yake, domin sanin mu ne cewa tashoshin Faransa a farko sun yaɗa labarin cewa ai Bazoum yana cikin wani wuri ne inda babu wutar lantarki, yana cikin wahala, yana cikin rashin lafiya da dai sauransu da shi da iyalinsa. Da mutane suka ji wannan, yanzu kenan sharaɗin ECOWAS na biyu shine su ba da damar da za a zo a ga yadda Bazoum yake, kuma ku sun cika wannan sharaɗi. Sun zo sun dubi yadda Bazoum yake. Abin mamaki, da suka zo sai suka tarar da cewa abin da tashoshin Faransa suka yada ashe ba da gaske ba ne, na cewa yana cikin wahala, yana cikin rashin lafiya da dai sauransu dai. Da suka zo suka tarar da shi ai yana cikin ƙoshin lafiya shi da iyalinsa, abu guda ne kawai, bai da damar ya fito waje, amma duk abin da yake buƙata yana da shi. Wannan shine sharaɗi na biyu, kuma ko sun cika shi. Sharaɗi na uku shine su faɗi lokacin da za su yi akan wannan mulki. Sun ce za su yi lokacin da ba zai wuce shekara 3 ba. Kenan duk waɗannan sharuɗa guda uku sun cika su. Yanzu maimakon mu ga cewa ECOWAS ta zo domin ta fara magana akan yadda za a cire wannan takunkumi, sai kuma suka zo da wannan sabon tsari na cewa ai yanzu dole ne sai in an saki Bazoum tukunna za a iya magana akan yadda za a cire wannan takunkumi. A nan ya kamata mu tsaya mu yi kanmu wasu tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko da za mu yi ita ce, me yasa ECOWAS take so dole ne sai an saki Bazoum ya tafi wata ƙasa tukunna sai a fara maganar yadda za a cire wa Nijar wannan takunkumi? Shin idan yana cikin ƙasar Nijar, idan yana nan tsare a cikin waɗannan sojoji, ba zai yiwu ba ne a cire wannan takunkumi ko kuma ya? Idan aka cire wannan takunkumi alhali yana nan tare da waɗannan sojoji, akwai abin da zai biyo baya wanda bai dace ba ne koya? Wannan ita ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu ita ce, su kuma waɗannan sojoji me yasa ba sa so su saki Bazoum domin a iya cire wa Nijar takunkumi kamar yadda ECOWAS ta umarta? Idan muka tsaya muka yi duba da kyau, sai mu gane cewa waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangarorin ECOWAS da kuma ɓangarorin Nijar, suna da ra'ayoyinsu ne. Su ECOWAS abin da yasa suka ce dole sai an saki Bazoum saboda suna da wani tsari ne. Ba za su ce ba wai dole sai an saki Bazoum ne tukunna a cire wa Nijar takunkumi a banza. Idan suka yi haka, suna da wani tsari ne na musamman, ba a banza ba ne. Su kuma waɗannan sojoji, idan ba su yarda ba da abin da ECOWAS ta faɗa na cewa ai dole sai an saki Bazoum ne tukunna za a iya sasantawa, idan ba su yarda ba saboda su ma suna da nasu lissafi ne. Misali, suna so su guji abin da zai biyo baya bayan Bazoum ya fita ya tafi can wata ƙasa, domin ba su san abin da zai iya biyowa baya ba, komai ma na iya faruwa. Kun ga kenan kowanne yana da dalilinsa. ECOWAS tana da dalilinta, su ma waɗannan sojoji suna da dalilinsu, babu wanda kuma zai yarda da ra'ayin wani. Yanzu kai mai kallo, shin kana ganin cewa dole ne sai an saki Bazoum tukunna za a iya cire wa Nijar wannan takunkumi, ko kuma ko da dai ba a sake shi ba za a iya cirewa, kawai dai suna so ne su tsara wani abu a ƙasa? Tashar BBC sun tattauna da Prime Minister na ƙasar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine akan wannan matsalar.
Na ce a kewaye daga shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru waɗanda suke mai da hannun agogo baya. To sai aka waye gari yau ƙarara shi wannan minista ya fi dokan shi. Mun haɗu da shi a can ƙasa mai tsarki, wato a Riyadh.
Inda na mishi magana cewa ya sha yin irin wannan maganganu bisa kafafun watsa labarai na musamman ma Turai ko Faransa, inda muna ji maganganun wannan ba ma jin daɗin su. Cancanta ba a ce yau ministan ƙasar Najeriya yana irin wannan maganganu. Mu ji daɗin su ba.
Prime Minister, maganar da shi ministan harkokin wajen Najeriya da kuma abin da su ECOWAS ke cewa shine ku ba wa shugaba Bazoum dama ya tafi duk ƙasar da yake so a duniya, ba lallai sai an kawo shi Najeriya ba kamar yadda suke batu, alabashi sai a sasanta a cire muku waɗannan takunkumai da aka kakaba muku. Me zai hana a saki Bazoum ne idan ana so a sasanta?
Ina son saboda Allah da Annabi, kamun a yi zancen shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, a tuna da miliyan 26 mutan Nijar da 'yan uwanmu wanda suke arewacin Najeriya wanda suke wahala akan wannan takunkumi da aka kakaba mu, wannan baya da tushe ko kusa. Su sun wanda suka ɗauki wannan matakan sun sani babu a cikin kundin tsarin shi ECOWAS wato ƙuduri ɗaya wanda ya ba da izinin a rihe boda, a hana shigowa da magani, a hana shigowa da abinci, a cire wato wutar lantarki. Duk wannan abu ne wanda ya shahi talakawan ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya.
Amma shi yana magana kamar hakan wani martani ne.
Kamun a yi wani zance me zai sa ba a tuna da wannan ba?
Yana ganin amma
To kuma ina son ka sani. Ina son ka sani a cikin kalamomin shi ya nuna cewa ma ba a yarda ba ma a yi sulhu. Yau sulhu ya yi wanda manya-manyan malaman Najeriya wanda suka yi tawaga sau biyu ko sau uku suka zo nan, Sheikh Bala Lau da duk wasu manyan malamai wanda mu duk a nan ƙasar Nijar ba mu ga wanda suka yi su mutunci. Sarakan Najeriya, sarki musulmi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami da duk wasu masu hannu da shuni, duk mutanen arewa wanda suka abin ya sha musu kai. Ai a can Makka da na gaya mishi na ce waɗannan mutanen suna ciki, kuma mu a ganin mu waɗannan su ne da su ne ake canza miyau, har muke tsammanin ma an karo samun hanyar da za a bi a fita daga cikin wannan kangi. To kaji irin abubuwan wanda yake ni ina tsammanin ko bai da labari ne ko kuma raɗin kanshi ne, Allahu alam.
Amma abin da yake magana shine sharaɗin farko da su suka gabatar shine a saki shugaba Bazoum. Ko kuma kuna magana cewa ba ma kwa so a kawo wannan maganar cikin tattaunawa. Sannan hatta takunkuman da kake magana, ai an sa su ne kamar yadda shi ya faɗa, an sa su ne a matsayin martani ga abin da ya faru, ba wai haka kawai ana zaune lafiya aka wayi gari aka kakaba wa jamhuriyar Nijar takunkumi ba, Prime Minister.
Wa ya gaya mishi haka? Wai ina so ka gane su waɗannan mutanen masu daraja, ai muna tattaunawa da su, kuma muke tsammanin duk yadda za a yi za a zo a ciwo kan wannan matsala da take tsakaninmu. Kuma mu a yanzu zancen da ake fa, mutan Nijar hankalinsu ya tashi akan suna gani wai babbar ƙasar Najeriya yau a ce tsakaninmu ake jin mu. Ka ɗauka hoton da aka yi wannan abun, duk ƙasashen da suke kewaye da mu, ka ɗauki Mali da Burkina Faso suka yi abu biyu wanda za a zo a gani. Na farko suka ce ba su yarda ba da irin wannan rashin adalci. Na biyu suka ce wannan zancen yaƙi shi da yake yi, ai cikin wasu sanarwa da ya ba da ba ya ce za a kama hari. Ƙasashen guda biyu suka ce ba su yarda ba a zo a kama ƙasar Nijar hari. Wanda suke kewaye da mu ka ɗauka duk yawancin su ba wanda ya yarda irin wannan kalamomi da shi da yake fitar da su. Kuma ai inda an ci gaba da yanda ake son waɗannan mutanen da muke magana da su, wallahi tallahi ba abin da zai gagara a tsakaninmu. To shine nake son a lura a gani, ba ma son tashi hankali tsakaninmu da ƙasar Najeriya da Nijar, duka ɗaya ne. Mu kan nan, mu ni kan na da nake maka magana, muna da tushe da Najeriya. Kuma duka ɗauki mutanen wanda suke cikin gwamnatinmu kashi kusan 90 da wani abu duk kowa yana da 'yan uwa a Najeriya. Kuma kuma kuna da 'yan uwa a Nijar. Kenan ya cancanta a duba a gani abin da ya shahi talakawa, abin da ya sha musu kai. Kuma wannan abu da aka ɗora ba wani abu ne wanda ake bin gaskiya ba, abu hanya ta gaskiya ba.
Yanzu ku menene matsayinku akan buƙatar da ECOWAS ta gabatar ta cewa a saki shugaba Muhammad Bazoum ya tafi kowace ƙasa da yake so a duniya?
Kai ma na ga alama baka tun tashin farko akwai sharuɗa guda uku da aka ɗora ma ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ba da bulala ba ka tura ta zuwa ECOWAS, a cikin yarda ne da sulhu da komi. To duk da wannan rashin gaskiya da aka yi da rashin adalci da aka mata, aka ce wai za a iya a yi magana da ku sai kun yarda an zamna an yi sulhu an nemi mafita. Wannan sharaɗi ne na farko. Ga yana ma zancen mutan Nijeriya so nawa suka zo nan, mu ma mun tura ministoci sun kai huɗu suka tafi can. Kenan wannan sharaɗi an cika shi. Sharaɗi na biyu Shine shi tsohon shugaban kasa da kake zancen shi. Ai ECOWAS suka ce ya cancanta, tunda kafofin watsa labarai na Faransa suna cewa ba a bashi abinci, an muzanta mishi, bashi lahiya, kaza kaza. Suka ce tilas sai a bari in sun zo a je a gan shi. Ni ne ma na raka tsohon shugaban kasa Najeriya mai girma Abdulsalami da shi sarkin musulmi na Sokoto, kai har da shi ma president na ECOWAS. Muka je mu muka same shi a gida, suka ga lafiyar shi lau. Suka tambaye shi, ya ce lafiyar shi lau. Sharadi na uku shine mu ba da misali wani lokaci ne za a yi na riƙon ƙwarya. Shi ma muka gaya musu, muka ce ba a Nijar an sani ba a taɓa ba lokacin da ya taɓa wuce shekara 3. Kenan duk yadda za a yi, 'yan ƙasar Nijar in sun zamna sun canza miyau, za su fuddo lokacin da za a yi wannan riƙon ƙwarya, a je zaɓe, wanda Allah ya sa ya samu a bashi. Ba a yi maja-maja ba, ba a yi ba toge a wurin zaɓe. Kenan sharuɗa guda uku, ɗaya na bin ɗaya mun cika. Muna jira ECOWAS su ɗage wannan takunkumi na rashin gaskiya da na rashin adalci. To kuma sai aka shiga wani zance can daban. A saki tsohon shugaban ƙasa. To shi tsohon shugaban ƙasa a ƙasar shi yake, kuma babu abin da zai same shi. Kuma in menene ma, 'yan Nijar su ne za su san yadda hanyar da za a bi a ciwo kan wannan matsala.
To ina fahimce ka, Prime Minister, babu batun sakin shi shugaba Bazoum kenan domin ci gaba da tattaunawa.
Kenan kai a ganin ka babu ɗage rashin adalci da ake ma Nijar?
Abin da shi ministan harkokin wajen Najeriya, ai shine nake ƙoƙarin bayar da amsa.
Ina ma tambaya. Ka rabu da zancen ministan harkokin Najeriya, wannan zai kawo matsala tsakanin mutane.
Abin da yake magana shine abin da yake magana shine idan babu maganar sakin shugaba Bazoum, to tamkar ku ba ku shirya a samu mafita ba.
Ka rabu da shi wannan. Eh, ina son ka sani duk irin wannan kalamomin da yake tafiyar da su, wallahi tallahi kalamomi ne wanda Faransa take furtawa, shine yake aiki da su kawai mu a wurinmu, kuma bai cancanta ba a ce ba darajar mutumin Nijeriya ba ne ya riƙa bin irin wannan kalamomi. Kuma in kusanci ne ma nike tsammani mun hiku kusanci da su, ba su ba suka rene mu, ba mu makarantotun su muka je. Yau abu ɗaya ne ya shiga tsakaninmu da su, rishin darajar ta muka ce to su bara mana ƙasar mu su tafiya su. Shine wadi wannan matsala wannan. Kuma ku yanzu abin da muke so, abin da muke so ka gane kai yanzu, kuma abin da muke so talaka Najeriya su sani, musamman ma mutanen Arewa, muna musu godiya tunda mun ga yadda suka tashi da sarakansu da malamansu da talakawansu da 'yan kasuwarsu suka ce ba su yarda ba.
Amma a
Wannan 'yan Nijar ba su iya su mance haka. Muna musu godiya a bisa haka. To ba ma so ya zamanto wani minista ya fito yana kawo ta ce na ce a ciki. A'a, a yanzu abin da muke so mun duk irin abin da aka ce mun yi mun yi, kuma a yanzu a shirye muke. Kai har ma mun shirya tawaga wa shugaban kasa Janar Tchiani ya ce a ɗauko duk wani wanda aka sani mai daraja a Nijar. Mu je mu Najeriya mu tar da 'yan uwanmu ne, mu ce musu to ga abin da ya kawo mu, muna son irin wannan matsala ta samu a ɗauke ta. Muna cikin wannan zaman jira ne yake fuddo wannan magana. Ka ji abin da ake ciki.
Zan sake maka wannan tambaya, shin me yasa ba kwa son sakin shugaba Bazoum ne?
Ni ba wa ka taba ji ya ce bai cewa ba zai saki Bazoum ba. Abin da yake wakana yau a ƙasar Nijar, an sha juyin milki a ƙasar Nijar. Diori Hamani shekara 13 yayi, Tandja Mamadou gidan kaso aka kai shi wajen watan shi 17. Mamman Usman aka ɗauke shi aka sa shi gidan sojina. Yau shi wannan ɗan talikin da kake zancen shi, gidan da yake a nan yake a zamne. Kuma lafiyar shi ana kula da ita. Lokacin sakin shi in ya zo za a sake shi. Babu wani wanda zai ce zai kama mutum ya riƙe shakana a kan rishin digi. Kada ku mantawa, 'yan ta'adda suke zawa ci shiga ƙasar mu su zo su yi abin da suka dama. Yau Allah ya taimake mu, kamar yadda yake faɗi wai an bar sojina sun zo gari sun zama na can 'yan ta'adda suna abin da a wannan ba gaskiya ba ne ba. Yau koko da muke mu kare ƙasar mu, mu kare mutunci 'yan ƙasar mu, muna neman lafiya da zaman lafiya. Wannan in ya samu insha Allahu ummi ne ma zai wakana a ciki. Kuma ka tuna ina son ya zamanto kamun a yi zancen mutum ɗaya a yi zancen mutum miliyan 26, kuma a ɗauki duka mutanen ku na Najeriya, 'yan uwanmu wanda suke arewan Najeriya. Yau su kansu ai muna jin rediyo, muna jin yadda suke cikin wahala a ciki. Muna ai ba gaskiya ba ne ba. Gara a diba a gani. Kuma ai shugabannin wanda suke cikin ECOWAS ai mun yi magana da su a ƙasa mai tsarki. Dukkan su kowa ya ce yanzu zance kallo ya koma wajen Najeriya. Abin da muke jira yanzu mu gani shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu shine yake wakiltar wannan, muna tsammani za a cikin laciyantaka za a zo a zamna a diba a gani a ɗauki wannan takunkumi da aka zuba ma 'yan Nijar da 'yan Nijeriya su ma suna cikin takunkumi. Takunkumi da aka kakaba mamu. Ai tun tashin farko ba dalilin ba sakin a fita da shi daga ƙasa shi tsohon shugaban ƙasa ne, a'a.
Saboda dalilin juyin milki ne da sojina suka yi. Shine wa dalili. To, ashe a zo ana zuwa ana zawa ana ɗaukewa sharaɗuɗɗuka har aka kawo wannan. To kenan in ka lura akwai lauje cikin naɗi.
Me kuke zargi?
A, ai na ma zancen ƙasar da take bayan cikin wannan bayan abubuwan wannan. Tunda su kansu shugabanni da suka ɗauki wannan matakan ai ba dan wannan ba ne, na juyin mulki ne suka faɗi da bakin su suka ce musu yarda ba juyin mulki na sojina. To kuma daga baya yanzu sai aka waye gari kawai sai wannan zancen zai fito. Mu kuma mun san ba wannan ba ne, akwai lauje a cikin naɗi.
Kamar za ka yi ƙarin bayani sosai, wani lauje kuke zargin cewa akwai a cikin naɗin?
A to su wanda suke zancen wannan su za su ba da bayani wata rana, musamman masu turawan wannan menene yasa suke turawa su ce tilas sai an yi wannan ke a ba da su tafi. Wannan shi dan uwanmu ne, ko ba a taɓa yi ba duk juyin mulki da aka riƙa yi wajen guda shida a ƙasar Nijar a ce a ɗauki mutum a tafi da shi waje. In menene ma a cikin ƙasa muke samun sulhunmu, kuma wallahi ba abin da zai same shi. Ina son a san da haka.